To akwai sharɗu sani, sai ce almutaba'a. Bayan an samu ikhlasi, to ana buƙata kuma a samu almutaba'a. Mutaba'an nan kuma shine wal amalu bis sunna, a samu kuma aiki da sunnan annabi. Bi an yakuna al amalu muwafiqan li sunnati rasulillah. Dole duk aikin da zaka yi zama ya dace da sunnan annabi. Fala yakunu fihi bid'a. Kar a wayi gari ya zama aikin ka akwai bid'a. Li'anna Allah la yaqbalu al-bid'a bal yu'aqibu alaiha. Allah baya karɓan bid'a. Kai hasali ma Allah yakan mutum uquba in yayi bid'a. Walau atba al-insanu nafsahu bi'amalin lam yukhlis fihi. Da za a wayi gari mutum yayi aikin da babu ikhlasi a cikin sa, fa innahu haba'an mansur. Wannan aiki ya zama ƙura abin shekewa. Walau atba'a nafsahu, duk lokacin da mutum aka wayi gari at'aba, ya gajiyar da kansa, fi amali ala ghairi muwafaqati sunna, ya zama aikin da kai bai dace da sunnar annabi ba, fa innahu mardud. To wannan aikin naka ko shakka babu Allah baya so. Wala yuqbal, kuma ba za a karɓa illa bi hazihi shartain, sai da sharuɗa guda biyu. Al-ikhlasu lillah, dole a samu tsarkakewa ga Allah a cikin aikinka. Sai me? Wal mutaba'atu lirrasul. To kaji, a kuma dole sai an samu bin manzo Allah. To kaga wannan abin da ya kawo guda biyu abu ne wanda yake da wahala gaske wajen a samu musulmi suna kiyayewa. Da yawa za ka samu musulman ma a yau, wani idan ya kiyaye ikhlasi, ya yi saboda Allah ko, to sai a waye gari kuma babu mutaba'a wajen koyi da manzo Allah. Wannan kuma za ka ga ya fi yawa a cikin 'yan bida'a. Su za a gansu wani lokaci suna da tsantsan ikhlasi da damansu, ya dage ta zikiri malam, ya wuridi. Amma in ka tambaye shi wannan wuridin da gazu kake yi akwai shi a sunna? Babu. Amma kuma ya dage yana ta yi, kuma har ga Allah yana neman lada ne. To shi yasa Allah ya faɗa cikin wata aya cewa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Allah ya ce da yawa daga cikin su ba sa imani da Allah sai sun masa shirka. So akwai wasu daga cikin ma zaka samu ba shirkan, sai dai matsalan su babu, akwai mutaba'a, ƙoƙarin su na ƙoƙarin su ga sun dabbaka bin annabi, amma ba ikhlasi. Sai zan kuma abin ba dan Allah yake ba, ko kuma ana yi dan tamore ko wani abu makamancin wannan, ko kuma an ɗauki abin kamar as fashion na rayuwa, amma ba dan Allah suka yi. Misali, za ka yi ganin mutum ya bar gemu, ai kaga gemunsa gashi na, amma shi fa wallahi niyyarsa ba dan koyi da manzo Allah ya bari ba, kawai ya ga dai wani mawaki ya bari ne, kawai shi ma ya bari. Ba kaga wannan gemun ta dace da irin yadda annabi yake so, amma ba a samuwa ba mutaba ga annabin ba, bai yi saboda Allah ba. Duk ana iya samun irin wannan. To shi yasa ya ce wa ma wannan din, sai ya ce to ba yadda za a aiki ya karɓi sai da biyin. Idan kana da ikhlasi baka koyi da annabi ba, ba za ka karɓa ba. Idan kana koyi da annabi kuma baka ikhlasi ba, ba za ka karɓa ba. Sai duka biyun sun cika. To zai ka je ka duba duk aikin da kake yi, akwai ikhlasi? Eh. To kana koyi da annabi? Sallah da kake irin ta annabi ne? Kun gane? Mu'amalar rayuwa da kake irin ta annabi ne? Sutura ka irin ta annabi ne? Komai ka duba akwai da aka koyar, aka nuna manzo Allah ga yadda yayi. To dan ya nuna maka cewa ashe duk wanda zai yi musulunci ba zai zo ne kawai da ra'ayinsa da fahimtarsa ba kawai yayi. Kana buƙata ka sanya manzo Allah ya rayuwa. To yau sai aka waye gari wasu su aikinsu shine ƙoƙarin raba ka da annaba, su su hada ka da kai da su din, ka zo ka karɓe su, ka zo ka bi fahimtar su. Har a waye gari wani ya ce maka ma babu maganan ma wani hadisai, duk babu, ƙarya ne kawai ma magana kawai Qur'ani ne. Amma kuma shi zai iya zama ya jawabi, za a iya bayyana yadda yake rayuwa, yadda yake magana, yadda yake cin abinci, amma bai yadda cewa akwai wani jawabi da ya nuna yadda annabi yake cin abinci ba. Bai yadda da wannan ba. Bai yadda da wani jawabi da yake nuna yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake mu'amala da iyalansa, bai yadda da wannan ba. Haka irin su da dama zaka same su, hatta matansu ma idan suka yi haila za ga Matansu na sallah, saboda za su ce duk Qur'ani ba inda ya hana mace ta yi sallah da tana haila. Da haka matansu suna sallah idan suna haila. Da haka su Qur'ani zalla, kuma ƙarya yake, ba Qur'ani zalla yake ba. Shi jawabin da yake yi a wajen tafsirin a cikin Qur'ani yake. Har ma ya kawo misali ya ce wata rana ma an yi kaza, a can ma an yi kaza, a can ma an yi. To shi duk wannan ina za mu same shi cikin Qur'ani? Kai ka yarda da ka kawo naka mu bi, ba za ka bari mu fita annabi ba. Ai ko tambayar da na tura musu kwanan nan nake cewa kuma mu muna buƙatar ansanta. Mun sani muna da ƙira'o'in Alkur'ani wajen guda bakwai ko sama da haka. Shahararru da ake yin su a duniya ƙira'ar Qur'ani, akwai Warshu, akwai Hafsu. Ko wacce Allah ya saukar wa annabi, Hafsun ko Warshu? Kaga idan ka tashi jawabi yanzu dole ka kawo min aya, dan bana buƙatar jawabinka. In ka min jawabi to ita dama nake cewa Kala Kata, domin jawabin naka ƙato ne ya fada. Idan ka ce shi da Warshu yake yi, to kawo aya da ta ce ku karanta Qur'ani da Warshu. Idan ka ce Hafsu yake, kawo aya da ta ce ku karanta Qur'ani da Hafsu. In ka ce duka biyun ne, to kawo aya. Babu. Kaga yanzu Warshu wanda ya ruwaito ta Nafi'i ne. Ruwaya aka yi, suka ce su kuma ba su yarda da ruwaya ba. Wannan Qur'anin kawai an waye gari ne an same shi kawai, ba a sanya aka yi ba, kawai ikon Allah ne. In ka ce ina dalili, sai ce Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Yanzu wannan jawabin yake kawo bayan Qur'anin fa ya samu. Me ya sababin kiyayewan? Babu. Ruwayan Hafsu da muke karanta wanda yana daga cikin shahararru na Asim ya ruwaito shi, kamar yadda aka rawaito hadisan manzo Allah da kace kai baka yarda da su ba. To yanzu wannan qira'a da kake karanta, Warshu ko Hafsu, dan Allah a ina za mu same su cikin Qur'ani da Allah ya ce mai karatu da Warshu ko da Hafsu? Wani ma cewa Allah ya ce ai mun saukar da Qur'anin da Larabci. To haka Warshu Larabci ne, Hafsu Larabci ne. Sai na ce to yanzu idan misali na kirkiro ni ma yanzu Larabci na, sai na hada qira'a da ita yayi, tunda ni ma tunda Larabci ne kawai, tunda Allah ya ce ya saukar da Larabci, to ai Larabci lafazi da yawa ne. Da haka akwai kalmomi da yawa ni ma da zan iya hada, sai in hada aya ne ma, sai in kwafa wata ayan, sai in caccanza lafaza, amma ma'ana ba za ta canza ba. Shin wannan za a iya kira da ita ko ba za a iya ba? Aka kaga wannan ba addinin Allah ba. Addinin Allah sai ka zo gaban manzon Allah ya karanta maka jawabi. Haka duk yadda annabi ya yi rayuwa zaka je ka gan shi a hadisi ne. Yaya annabi ya yi wankan janaba, matansa za su rawaito maka. Ya annabi ya yi mu'amala a wajen yaƙi, sahabbansa za su rawaito maka. Rayuwar shi a masallaci, sahabbai za su rawaito maka. Abin da ya shafi cikin gida kuma matansa su rawaito maka. To duk sai ka ce baka yi imani da wannan ba. Dole mu zo mu ba za mu bi manzon Allah ba, sai dai kawai mu bi Qur'ani zalla. Kuma ka gaya musu duk yadda suke wannan hayaniyar, ku daina ma wahalar da kanku kan musu wasu tambayoyi da wanda za su je ku suna ba ku shubuwa. Ka ko musu aya da ba yadda za a tafassaru sai da hadisi, ka kawo ka gaya za su yi. Ka ce sa fassara maka ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil. Me ya ayyuhal muddathir? Me ya ayyuhal muzammil? Fassara maka, ya fassara maka alif lam mim. In ya ce Allahu a'lam bi muradihi, wa ya gaya maka? Ya fassara maka kaf ha ya ain sad. In ya zo fassaran ya yake yi. Ita ma kalma ce ta larabci yayi ko? In ka ce ba wanda ya san fassarar ta sai Allah, sai mu ce to ya gaya maka haka? Yanzu wannan abin an suna ta jan ra'ayin matasa da yawa. Kai an raba ka da annabi, shi kuma ya zo yana ma jawabi, kai ya ce kan manzo Allah ya ma jawabi. Ta annabi kariya ce, shi tashi gaskiya ce. To kai waye da za mu yarda da kai? Nan magana sai ce Bukhari da Muslim duk kattan banza ne. To kai naka kattan fa. Allah ya kiyaye. Allah ya shirye da mu ya ba mu daman ganewa. Haka mu wannan yana daga cikin tambayoyin da muka tura musu, muna fatan in akwai wanda zai ba da ansa ya bayar. Sai mala ya ce ai a nan al-ikhlasu lillahi wal mutaba'atu rasul ko sai ka wannan aya, sai wa qalu lan yadkhul al-jannata me illa man kana hudan aw nasara. Sun ce babu wanda zai shiga aljanna ai sai ba yahude ko ba nasari. Wannan ita ce tilka amaniyuhum. Allah ya ce wannan ita ce burace buracen da suke da shi. Allah ya ce to tunda sun faɗa haka, ta ai ba za ka faɗi magana haka kawai ba. Kul, ka gaya musu, hatu burhanaku, ku zo da hujjojinku, in kuntum sadiqin, idan har kun kasance gaskiya. Zaka duk tattauna da zaka ga Allah ya da Ahlul kitabi, Yana tattaunawa da su ne da fuskan su kawo dalili.